Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Famsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, sai Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da kuma Kalifit FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawuri FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da wata takarda ta musamman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda ƙunshi wato yabo da kuma jinjina akan yanayin yadda shugaban ƙasar yake ɗaukar matakai wurin yin shugabanci da ke kawo wato nasara wurin yaƙi da ta'addanci da kuma kyautata mu'amala da sauran al'ummar ƙasa baki ɗaya waɗanda suka haɗa da mabiya addinin Kirista da kuma Musulmai. Sa'annan hukumar nan kuwa da ke yaƙi da cin hanci ta ƙasa mai zaman kanta wato ICPC ta bayyana cewa daga cikin ma'aikatan bogi da hukumar ta riga ta bankaɗo kimanin su 908, wato mafi yawanci dai sun fito ne daga cikin ma'aikata a ɓangaren jami'an 'yan sanda na ƙasar nan, inda kuma ce ta gano kimanin kuɗaɗe da ya kai kimanin naira miliyan 942 waɗanda ake biyan su ga ma'aikata na boge a cikin tsarin biyan albashi na ma'aikata a ɓangaren gwamnatin tarayya. Majalisar Wakilan Najeriya kuwa ta umarci da gudanar da cikakken bincike ne a game da ƙadarorin gwamnatin tarayya waɗanda aka kwato tun daga 1999 zuwa yanzu, wanda nuna cewa akwai shakku a game da yadda ake kula da wayannan kadarorin da aka kwato da kuma wato rashin amana da yanayin yadda kadarorin nan suke a yanzu. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Dr. Ibrahim Modibo, wanda shine shugaban jaridar ta Nigerian Global Trend wanda ake yada ta ta yanar gizo. A kusa da shi akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridar nan ta Dillaliya wanda ake bugawa a Kaduna. To amma kam da mu cikin shirin ana nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da bitar shirin namu ne ta kunsa.
Sanin dai kowa ne, tsaron ƙasa babban nauyi ne da ya rataya akan kowace gwamnati da ke kan mulki, ta yadda za ta ɗauki nauyin al'ummarta ta kowane bigire na rayuwa domin tabbatar da samar da tsaro ga rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa. Wannan ne yasa dai gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin hukumomin tsaro har ma da sauran jami'an tsaro suke ɗauki ba daɗi a ƙoƙarin da suke domin tabbatar da ganin an samar da tsaro a ƙasarmu Najeriya. Duk kuwa da cewa wannan matsala tana cin karo da matsaloli da yawa, musamman ganin irin dogon lokaci da aka ɗauka ana fuskantar ƙalubalen tsaro a sassan Najeriya, wanda abin ya fara daga wani ɓangare na ƙasa ya kuma ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu sassa da ke faɗin Najeriya, wanda yanzu haka dai masana suke ganin matsalar tsaro wani al'amari ne da yake neman karaɗe ƙasar baki ɗaya. To amma dai ta wani ɓangare akan yaba wa jami'an tsaro ne, musamman ma a duk lokacin da suka samu wata gagarumin nasara wajen hallaka 'yan ta'adda ko kuma kame wasu 'yan ta'adda. Sa'annan akan kuma nuna gazawar gwamnati duk lokacin da aka samu wata matsala da ta shafi tamkar wato matsaloli na tsaro, idan 'yan ta'adda suka zo suka yi mamaya ko kuma suka shiga wasu ƙauyuka suka je suka yi garkuwa da mutane ko kuma suka je suka yi wa mutane kisan gilla. A 'yan tsakanin nan ma dai jami'an tsaro na Operation Haɗin Kai da ke fafutukar yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabashin Najeriya sun ce sun sake samun wata gagarumin nasara ne a lokacin da suka kai wani samame ta yin amfani da jirgi mara matuƙi wajen kai hari wajen sansanin 'yan ta'addan nan na ISWAP, inda suka ce sun samu nasara wajen hallaka kimanin guda 20 daga cikinsu, sa'annan kuma sun lalata wasu makamai masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan suke amfani da su domin kai hari a wasu yankuna da ya haɗa da tafkin Chadi da kuma su ɓangarori da ke sassan jihar Borno. Dai za a iya cewa ana wata ga wata a dai lokacin kuwa da ake yabawa jami'an tsaron kan irin wannan gagarumin nasara da suka samu, wanda ake kallanta a matsayin wata hanya ce ta daƙile ta'addanci a arewacin Najeriya da kuma sauran sassan ƙasar nan. Sai kuma wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da kimanin mutane 50 da kuma Tilastawa wasu biyan kuɗaɗen haraji muddin dai suna son su samu tsira ga rayukansu da kuma ci gaba da zama a matsugunansu. A shiyar wasu ƙauyuka da ke yankin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya fito, wanda al'umma suke kallon wannan abu a matsayin wata gazawa ce ga jami'an tsaro, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suke ɗauki ba daɗi a wannan yankuna, suke kuma hallaka al'umma, suke yin garkuwa da su, tare kuma da ƙaƙabawa mutane biyan kuɗaɗen haraji. Hakan dai ya sa al'ummar ƙasa suke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro da kuma sauran jami'an tsaro su ƙara zage dantse ƙoƙarin da ake yi domin tabbatar da ganin an samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya.
To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da batutuwa da suka shafi irin yaƙi da ta'addanci da kuma matsalolin tsaro da ƙasar take ci gaba da fuskanta.
Ba a ce ba a samun nasarori ba, ko ba haka ba ne? Sabida wannan yaƙi dai abu ne wanda yana da sarƙaƙiya. Dalili shine za ka ga cewa wani lokaci sojojin wasu daga cikinsu, duk da ana tunanin kaman ko wasu suna compromising ne, ma'ana suna sa hannu wajen shi ta'addancin ya yi ta ƙara ci gaba da yaɗuwa.
Muna iya cewa suna samun, muna iya cewa eh, kuma muna iya cewa a'a. Me yasa na ce haka? Saboda kwanakin baya in muka ɗauki kalmar eh in muka ɗauka cewa kwanakin bayan nan gwamnan jihar Sokoto, kaga ta wannan gefen yankin Sokoto ana samun wannan issue da Zamfara da sauransu. So gwamnan jihar Sokoto ya ƙaddamar da motoci wanda za su yaƙi da
Kamar da wasu 'yan Najeriya kenan a game da yanayin halin da ƙasar take ciki da kuma batun abubuwan da ya shafi yaƙi da ta'addanci a ƙasar mu Najeriya. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gadi, bari mu duba wannan batun wannan takarda ta musamman wadda ta fito daga wato a ɓangaren shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zuwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wanda ta wani ɓangare 'yan Najeriya sukan kallaci wannan takarda da ban mamaki. Wato inda takardar ta zo da jinjina da kuma yabo ga shi shugaban Najeriya akan irin matakan da yake ɗauka, irin na shugabancin da yake nunawa domin ya ga cewa ya samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasa da kuma kulawa da yake nuna ta shugabancinsa. Wanda yake mutane suna dubawa da kuma yin nazari akan abin da ya faru a baya, mun san cewa 'yan watannin baya da suka gabata dangantaka da ta yi tsami tsakanin ɓangarorin guda biyu, kan cewa Amurka ta nuna rashin gamsuwa akan yanayin yadda shugaban yake tafiyar da al'amuransa ko kuma irin rashin kulawa akan yadda ake wato cin zarafin mabiya addinin Kirista a Najeriya. Duk da cewa gwamnati ta iya bakin kokarinta don ta ga ta haɗa ma har da wata tawaga ta musamman ta aiki zuwa Amurka don a je a wayar da kansu, a nuna musu cewa abin da suke fahimta ko kuma irin rahotannin da ake kai musu abin ba haka yake ba. To daga baya ta samun ɗaukar wasu matakai tsakanin gwamnatocin guda biyu ta yadda za a inganta hulɗar dangantaka. To wannan takarda dai ta sa 'yan Najeriya da yawa suna ta mamakin wannan yabo da ya fito. Ban sani ba ko kana cikin 'yan Najeriya suka yi mamakin wannan yabo ko yaya?
To ni ai Aminu bana cikin 'yan Najeriya da za su yi mamakin duk wani abu da gwamnatin Amurka ta yi mai kyau ko mara kyau. A guri na ma ba wani abu da zan iya cewa mai kyau ne game da gwamnatin Amerika, domin na sani a gwamnatin Amerika ba abin da ya shafe ta ko ya dame ta da ni in ba na ta biyan buƙata ba. In na ce da ni, ina nufin duk wani baƙin, duk wata baƙar fata, duk wata ƙasa ta Afirka, ba abin da ya damu Amerika da ita mai kyau ko mara kyau in dai bai dace da ra'ayinta ba. Abin tambaya shine, a can baya Amurka ta fito fili ta koka akan yadda Najeriya take ake a tursasa ma Kiristoci a Najeriya har ana yi musu kisan gilla. Ta faɗa ma duniya. Ta kuma fito ta ce Najeriya na cikin ƙasashen da ya ke buƙatar a sa ido a kansu, wato a country of special concern. Wato ƙasa ce wadda ta kamata a sa mata ido na musamman, in ji Amerika. Sa'an nan kuma Amerika ta turo jiragenta sun saka bama-bamai a arewacin Najeriya, musamman a jihar Sokoto da jihar Kogi da jihar Neja, da sunan ya magance kisan Kiristoci a Najeriya. Sa'an nan Amerika ta kawo tawagar sojojinta ta girke a Najeriya domin wato su yi ruwa da tsaki wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To ana cikin wannan mutuwa aka bari ko kukan mutuwa.
Amerika ta fito yanzu ta ce tana yaba ma Najeriya kan zaƙaƙurancin Najeriya akan yaƙi da ta'addanci. Menene ya canza a Najeriya wanda ya sa Najeriya yanzu take yaba ma Amerika take yaba ma Najeriya? Matar shugaban ƙasa ta je da kanta Amerika ta ce akwai buƙatar Amerika ta ƙara ƙaimi wajen saka bama-bamai a Najeriya. Duk waɗannan abubuwan sai yanzu sai gashi Amerika ta zagayo bayan fage tana yabon gwamnatin Najeriya da zaƙaƙuranci wajen yaƙi da ta'addanci. Shin an daina kisan kiyashi ga Kiristocin Najeriya ne? Koko dama ƙarya ce aka je aka zumbuɗa mana a ƙasar Amerika, aka yi mata iza kantu ruwa, ta zo da bama-bamai ta jefa a arewacin Najeriya inda ke da dandazon musulmai? Shin wannan magana da Amerika ta yi cewa a Najeriya ƙasa ce wadda ke buƙata a sa mata ido na musamman, a mai da hankali gare ta, shin wannan abubuwan da suka sa ta zama ƙasa ta musamman sun kau ne? Shin yaƙi da ta'addanci Najeriya akwai ya kai wata gaba ne da Amerika ta gamsu da shi, duk da satar ɗalibai yanzu da ya ƙara bunƙasa a cikin ƙasar nan, duk da cewa akwai wasu har yanzu wuraren da mutum bai isa ya taka a Najeriya ba? Koko a'a, shin ƙaryar da aka yi ma Amerika cewa ana tursasa ma Kiristoci a Najeriya ita ce ta bayyana yanzu ƙarya ce, saboda haka Amerika ta dawo da rakiyar maƙaryata waɗanda suka je, 'yan Najeriya wanda suka je har Amerika suka yi tattaki suka zumbuɗa mata ƙarya? Shin abin nan yaƙi da ta'addancin nan da Najeriya ke yi wanda Amerika ta kawo sojojinta shi ne ta gani ga ido, gani da ido yanzu cewa abin da aka gaya mata game da ta'addanci a Najeriya bai kai yadda ta ɗauka ba, har aka ga ta fara ƙwace sojojinta ta mayar, shin shi ne ya bayyana? Koko tambaya ta ƙarshe, shin ta gamsu da shugaba Tinubu saboda ya fara biya mata bukatunta, ya fara bari ana shigowa da sojojin Amerika suna kafa sansani a Najeriya, ko kuma akwai wasu bukatu na musamman wanda ƙasar Amerika ta zauna ta tattauna da shugaba Tinubu wanda ta gamsu cewa zai biya mata bukatunta, saboda haka ta fito ne domin ta taya shi yaƙi ya ci gaba da shugabancin ƙasa? Koko a'a, ta'annatin da ake da tattalin arzikin Najeriya wanda ake zargi ana kwashewa ana kai Amerika, shi ne Amerika take murna da shi, ba ta son wannan mulki ya ƙare, saboda haka take so ta wayar da kan 'yan ƙasa, ta rarrashe su, ta nuna musu cewa ana samun ci gaba game da ta'addanci? Duk waɗannan ayoyin tambaya ne wanda Amerika ɗai ta isa ta amsa wannan tambaya.
To, Dakta Madubu, da cewa na san cewa kai ma ba za ka yi amsa wannan tambayoyin ba kamar inda mun gade fara sai Amerika. To amma 'yan Najeriya da yawa suna ta fama nuna shakku akan wannan yabo. Wasu da yawa suna ganin cewa wai me canza daga wannan lokaci zuwa yanzu? Kamar yanayin dangantaka da ta kai tsami a baya da kuma yadda aka fara gyara ta yanzu. To wasu na ganin saboda ko siyasa ta riga ta matso ne, aka je aka yi ta bayan gida, aka je aka zagaya, kila ba mamaki aka je aka ga a ƙasar Amurkan, ko kuma suna ganin cewa a'a, ba mamaki ƙasar Amurkan kuma da yanzu daga baya ne da ka zo ta yi wani bincikenta ke take ganin cewa kila abin da ta zata a baya ba haka yake ba. To a bisa naka nazarin kai da kai me ka fahimta?
To, Hajji Aminu, da na samu wannan labarin, wallahi tallahi in ba don ɗan uwana Gama ya ce mini ya samu takarda daga wurin gwamnati wanda America suka aika ya turo min kofi ba, wallahi ina ce bogi ne. Don yanzu a Najeriya ba wani abu mamaki. Tun da har ana samun ministry ministry na bogi, akwai 'yan adam ma na bogi, komai na bogi, baya abin da zai hana shi a ce wannan takardar bogi. To amma idan muka duba wannan, in har da gaske ne Trump ne ya rubuta wannan takardar, to alhamdulillah. Abin da ake nema an samu. Don ya nuna kan cewa akwai waɗanda su suke da baƙin ciki ga wannan ƙasa Najeriya Babu ma wayansu wanda ba sa so su ga addinin Musulunci ya ci gaba a wannan ƙasar, don suna ganin cewa a'a, idan suka kai ƙara wurin Donald Trump, Donald Trump ya zama mala'ika ne mai ɗaukar rai. Zai zo ya naƙasa a ƙasar Arewa ko zai naƙasa musulmai gaba ɗaya akan cewa musulmai suna kashe kiristoci. Fi sabilillahi, inda muke akwai ‘yan uwana waɗanda ‘yan Boko Haram suka kama suka yanka, har yau sun tafi lahira. In ka duba ‘yan Boko Haram ko kuma waɗannan ‘yan ta'adda, idan ka gansu ba sani ba sabo. Duk wanda suka kama kawai jifa kurra suke yi, manya da ƙanana duk su zuba. Saboda haka ina ne dalilin da za a zo a ce wai za su fito? Babu ma kamar wannan Reverend Dachomo ɗin nan wanda yake Jos, wanda yake da kullum za ga yana ihu cewa yana neman America ta zo, America ta zo. To, Trump ta zo, mai Trump zai yi? Da ya zo yanzu aka tura sojoji America da suka zo yanzu, me suka yi? Banda jefa bama-bamai da aka yi a su Sokoto da ina-ina da kuma kashe wani babban ɗan ISWAP ɗin nan guda ɗaya. To ni ba ga wani abin da America ta zo ba. Don ka duba har yau har gobe 'yan ISWAP ɗin nan da me suna kwantan ɓauna ga sojojin Najeriya a arewa maso gabas, suna kashe kashe mutane. Har yanzu sojoji ne, general general ne, captain captain ne, major major ne, lieutenant colonel ne, guda nawa ya kusan sojojin da an kashe wala a wannan wurin sun fi 50 yanzu. Saboda haka in ka duba ni, idan har shi Donald Trump ya rubuta wa Tinubu takarda na yabo, ni ban ga abu mamaki ba. Don Trump yau za ka zama abokin shi, wallahi gobe kuma sai ka zama sai ya nuna kawai bai san ka ba. Wannan yabon, in har an tabbatar cewa wannan takarda eh gaskiya ne, in Trump ne ya rubuta, in ka duba akwai Riley Moore. Riley Moore ɗin nan shi ne ɗan majalisa wanda yake gaba-gaba ga cusawa wannan wuta fetur a ƙasar America batun cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. In ka duba yawancin mutane da aka kashe a su Sokoto, Zamfara da Benue, wanda ya kamata ma wajen kashe 99 ko kuma 98 duk musulmai ne. Kirista ake kashe a gurin, fi sabilillahi. Idan mutane suna da waɗansu yaƙi-yaƙi da suke yi bisa kan ko batun makiyaya da manoma ko kuma na wayansu yare-yare da sauransu, ai sai a faɗa. Kwanan na 'yan arewa wanda suke Jos sun ba sun yi sun samu sun yi taro da 'yan jarida inda suka faɗa kan cewa su abin da zai hana a dinga yaƙe-yaƙe tsakanin Fulani, wajen 'yan Fulani, Fulani da Birom, shine a daina kashe musu shanayensu da kuma kashe musu 'ya'yansu. In har ana kashe musu, akwai yara na Birom wanda kullum suke ɗauke da aka ce da makamai, in suna kashe musu ma dole za su rama. To ta yaya wannan ya zama addini? Ta yaya wannan ya zama musulmai ne suke kashe Kirista? Su ma suna kashewa, wayannan ma suna rama. Saboda haka ni in Trump ya rubuta ya zo ya ce eh ya yabi Bola Tinubu, to alhamdulillah, ya nuna kan cewa fi sabilillahi duk wanda yake Najeriya, duk wanda ya san abubuwan da yake faruwa a kowane rana a Najeriya ya san cewa ba wani batun wai kashe Kirista ko wani abu. Wa'annan 'yan ta'adda kowa suka kama kawai yanka su, suna kashe mutane, suna kwata kuɗaɗe daga hannun mutane da sauransu. Saboda haka ni abin da nake gani shine yanzu da Trump ya rubuta wannan takarda, meye ne manufarsa ga Najeriya? Za a taimaka mana da abubuwan yaƙi, babu ma kaman satellite ɗin nan, mene satellite na Aminu? Tauraron Adam ko su drone wayannan dai kayan yaƙi na zamani. Yanzu tun da ya ce ga abin da an san cewa wannan ba Kirista ne ake kashewa ba, ya sai an ta'adda ake yaƙi. Wayanda ya tura kwanan nan, sojojin da aka tura daga America suka zo, an ce sun zo su yi training ne ko kuma su zo su koya wa sojojinmu dabarun yaƙi. Har sun gama, don an ce su koma, har sun gama sun tafi. Har yanzu yaƙi nan na kai da ‘yan Boko Haram da kuma ‘yan ta'addan nan. To ashe in muna dubawa batun yadda Trump yake abubuwa, don ni wallahi idan na ga abubuwa batun Trump duk zuciya na tsinkewa yake. Ko ba ɗauko ba, ba inda Trump zai sa kafa yi magana kai baka ga cewa yana hange ko akwai wayansu inda kuɗaɗe za su fita wanda America za su zo su wawura.
To amma gamawa, a naka fahimtar, kana ganin za a ɗauki wannan yabo da aka yi wa shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga ƙasar Amurkan a matsayin kamar wani ma'auni ne da yake auna cewa yanzu dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka ta dawo ta yi kyau kenan, kuma sannan akwai gamsuwa da ke za ta nuna cewa Amurka ta ci gaba da tallafawa Najeriya da duk wasu hanyoyi da ya kamata, walau ta ɓangaren tattalin arziki, yaƙi da ta'addancin nan da kuma yaƙi da cin hanci da sauran abubuwa kenan koko?
A ba zai zama haka, Malam Aminu. Wato tun bayan September 11, Amerika ta ɓullo da waɗansu abubuwa da take amfani da su wajen tursasawa ƙananan ƙasashe. Suka ɓullo da ta'addanci, suka sa waɗansu sunanaki 'yan ta'adda. To da zaran suna so su kai maka hari ko kuma suna so su tsorata ka, in suna da wata buƙata a ƙasarka, to za su baka wannan suna. Wannan shi suka yi wa ƙasashe ma da yawa. Ko ba wai ita Amerika ba ruwanta da Kirista ko Musulmi. Kwanan nan ta ɗauko shugaban Venezuela. Ta je ta ɗauko shi, ta je ta kwaso shi, ta san Kirista ne. Yanzu kuma ta kafa wa Cuba, wanda yake Kiristoci ne, takunkumin karya tattalin arziki. To saboda haka wannan dama abu ne na abin da suke cewa interest, ba su da abokin dindindin, ba su da maƙiyin dindindin. Idan yau Trump jiya ya ce ma Bola Ahmed Tinubu ana kashe Kiristoci a ƙasar nan, zai ɗauki mataki, to kuma yau ya canza, to abin da ya faru a ƙarƙashin ƙasa ya fi wannan, ya fi abin da ka ji ko ka gani yawa. Sai dai kuma wannan abin ya koya mana darasi sosai sosai. Wato abubuwan na farko, ‘yan uwanmu Kiristoci da suke yawo suna ganin Amerika za ta cece su, to dama kamar ba su yi tunani mai yawa ba. Yanzu dai a gabansu ba su kuma je Amerikan sun ce wani abin da suka zargi a gwamnatin Muslim Muslim ticket take yi bai canza ba, wato ko kuma su je ce ya canza. Ba a shawarce su ba, ba a nemi ra'ayinsu ba, aka ɗaga wannan abu. Trump ya rubuta takarda yake cewa yana godiya kuma tun da aka samu haɗin kai. Su dai yanzu sun tada wani abu ne, wani miki wanda Najeriya za ta yi asaran kuɗaɗe masu yawa kafin ta gyara wani al'amari. Wannan ka gani abin da ake cewa a yi ta lobbying domin a gyara wani abu. Sannan a nan cikin gida kuma ya kawo waɗansu canje-canje waɗanda suka gyara abin su ma. Misali, kaga in ka dubi Inspector General 'yan sanda, ka dubi shi a Director na DSS Oluwatosin Ajayi, duk sai suka canja taku. Idan aka kama ɗan ta'adda ya saci mutane, sai a kawo shi a ce daga ina kake, menene addininka? Yanzu har narration ya fara canja, a ce har da su Kiristocin a cikin masu satar mutane. Kwanakin ba aka samu wani yana cewa sai in ya saci mutane sai ya muryan Fulani. Sai ba ma ɗan arewa ba ne ko ba musulmi ba ne, har aka ce ya gwada. Ya aka ce da ya kira zai ce salamu alaikum, sai ya muryan Fulani. To kaga daga nan abin da shi director na DSS Oluwatosin Ajayi yayi da abin da Inspector General 'yan sanda suka yi, wannan ya ƙara bayyana masu ƙaryan cewa musulmi ne kawai da kuma Fulani ke wannan aiki. Sa'an nan aka dawo ta wani ɓangare, ya sa dole wani minista ɗan Najeriya wanda Najeriyan ta dame shi, kamar yadda muka ji an ce kan Abubakar Badaru ya je ya nemi shugaban ƙasa ya sauka, ya ce shi zai sauka in dai wannan abu shi zai jawo kwanciyar hankali, a ɗauko Kirista a bashi wannan ministry. Kuma aka ɗauko Kirista, shi kuma ya sauka, ba abin da ya same shi. Kamar yadda majiya ta gaya mana, ya ce in dai wannan shi zai kawo zaman lafiya, to gare ya sauka kawai a ɗauko, kuma yana ba da shawara a ɗauko Kirista. Shi kuma shi ma Christopher Musa muna yaba masa da wannan ƙoƙari da ya da wannan karɓa da ya kaga da ya karɓa, kuma yanzu kaga an toshe bakin zargi. Sannan kuma shi ma wanda ofishin da yake coordinating nasu na su waɗannan jami'an tsaron, shi Nuhu Ribadu, shi ma kai a yaba masa. Saboda haka kenan musulmai uku, da shi Badaru, da shi Ribadu, da Oluwatosin, da shi Inspector General na 'yan sanda, to su ne suka haɗu da kuma Abubakar Badaru in kamar yadda nace, to su ne suka haɗu suka kashe wannan maciji. Amma an kashe shi an gagara yanke kansa, amma dai su sun yi ƙoƙari, domin Amerika yau ta yi magana ta ce gashi, gobe kuma za ta sake mana. Ko ba komi ta samu kawo sojojinta Najeriya. Sannan su Kiristocin da suka je suka yi ta wannan bambami, suka yi tekuwa, kamar misali wanda a Modibbo ya faɗa, Bazuma yake wannan reverend wanda ya je Dachomo.
Dachomo.
To yanzu fa gashi an sau an wato gwiwarsa ta yi sanyi, kuma dole ta yi sanyi. Kuma wannan ya nuna cewa Amerika ba ta faɗa domin kare Kiristanci, kamar yadda ba ta faɗa domin kare Musulunci, tana faɗa ne domin kare muradinta.
Sannan su kuma irin wannan su pastor ɗin ko reverend ya kamata ya ji kunya. A tarihin Najeriya yana ɗaya daga cikin 'yan ƙalilan da ba su kai mutum huɗu ko biyar ba suka je suka tallata kan suka nemi a zo a kawo wa ƙasansu hari domin wata biyan buƙata wanda shi kansa ya san ba gaskiya ba ne.
To mu gadi, bari mu duba wannan bincike da hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasa mai zaman kanta, wato ICPC, ta gudanar, wanda ce bisa wato nazari da bincike da ta yi, ta gano cewa daga cikin ma'aikata 908 wanda gano na boge, to mafi yawan ma'aikatan nan ma sun fito ne daga ɓangaren jami'an 'yan sanda, su ne akan gaba-gaba. A gano akwai na boge a cikinsu da yawa. Kuma shi shugaban wannan hukuma, Dr. Musa Aliyu, ya nuna cewa duk da cewa wannan abu ne da ya shafi wato rahoton bincike da aka kaddamar tun a 2024, ya nuna cewa da yawa wasu daga cikin manyan jami'ai ma da aka rinka samu suna ɗaukan aiki, suna ɗaukan 'yan uwansu, iyalansu da abokansu da yawa aiki ne, amma da ƙarshe kuɗaɗen su dinga komawa aljihunsu. Wasu kuma bayan hakan har ma sukan ɗauki ce akwai wani ma kes da aka gano wani ma'aikaci guda ɗaya bayan 'yan uwansa da ya sa, sai aka gano cewa akwai ma'aikata guda 12 wanda duk wata albashinsu a aljihunsa yake dawowa. To dai wannan abu dai ya nuna cewa akwai lallai cin hancin da ke cikin tsarin aikin gwamnati, abu ne wanda ke buƙatar dubawa. Wannan bincike ta wannan hukuma ICPC ta bankaɗo, me za ka ce a kai?
Wato Aminu, ICPC tana ƙoƙari saboda sawun yadda ake badakala da dukiyoyin gwamnati a Najeriya. A halin yanzu za a ce ta kowace hukuma in ba hukumar NDLEA ba, wato dagewa wajen gudanar da aiki. Duk da dai ana zarginta cewa ita ma tana cikin karnukan farautar gwamnatin tarayya, amma dai ayyukan da take yi to suna burge wasu 'yan ƙasa, ko kuma a ce wasu daga cikin ayyukanta. Don har yanzu akwai waɗansu waɗanda ke buƙatar a yi gyara ƙwarai da gaske game yadda ake gudanar da su. Idan muka tuna 2011, an taɓa gano ma'aikatan bogi kusan 60,000 a Najeriya. Ma'aikatan bogi na federal government 60,000 waɗanda aka sa na bogi, kuma wasu jami'ai suka sa su, kuma wasu jami'ai ke karɓar albashinsu. Amma har yau da muke wannan magana ba mu ji mutum guda da aka hukunta a kan saka ma'aikatan bogi cikin tsarin albashi ba. Ba mu ji wani ma'aikacin bogi guda wanda aka ce an kamo shi ba. Jami'an gwamnatin da suka yi suke cin wannan albashi babu ko mutum guda gidan yari. To idan ana haka za mu ce don Allah hukumomin gwamnati musamman ICPC su daina ɓata kuɗaɗen jama'a bincike na ma'aikatan bogi idan an san cewa ko an gano su ba abin da za a yi musu. Abu na biyu da za mu cewa ICPC ba ta shiga waɗansu hukumomi ba, da ta ga wato waɗanda suka kai 'yan sanda ko suka hisu. Idan da ICPC ta je hukumar Civil Defense, da za ta ga yadda jami'an Civil Defense suke sa ɗiyansu da matansu da kowa da kowa, za ka ga mutum guda ya tiƙa mutum 10, duk kuma shi ke karɓar albashinsa, kuma sunansu 'yan Civil Defense. Ni na san jami'an Civil Defense waɗanda ke ansa albashi da ɗiyansu da matansu duk suna cikin tsarin albashin Civil Defense, kuma ana ansa albashin nan, kuma ana cin albashin nan kuma har yanzu. Don haka ICPC inda gaske take wannan bincike ta ƙara kutsawa cikin wasu hukumomi musamman Civil Defense. Inda hukumar ICPC za ta je ta yi shekara da shekaru bata walwala matsalar wato ma'aikatan boge ba shine local government. Hukumar ICPC idan ta je local government a jiha guda ɗaya tana shekara 2 kila bata gama binciken ma'aikatan bogi ba. Don babu wata local government a arewa wadda ma'aikatan boginta ba tafi ma'aikatan gaskiya yawa ba, babu wannan local government. Duk arewa, duk local government ɗin da ka je, ma'aikatan bogi sun yi ma'aikatan gaskiya yawa. Ka je jihohin arewa musamman irin Sokoto da Kebbi da Zamfara, ma'aikatan LEA, wato malaman makaranta na boge, wanda ESES ke sawa suna kuma karɓan kuɗaɗensu, wasu ma babu ma makarantar, amma kuma akwai su na boge-boge Waɗanda hukumomi, gwamnoni da sauransu sun sani suka ƙyale su. Su ma inda za a tara malaman makaranta na boge a wasu jihohi sun fi malaman makaranta na ƙwarai yawa. Don haka idan ICPC ta san cewa binciken ma'aikatan boge take yi kuma a gano kuma ba a hukunta kowa ba, to da Allah a ɗiba kuɗaɗen gwamnati ana zuwa wannan binciken da an san ba zai yi tasiri ba. Haka kuma an zargi hukumar 'yan sanda wadda take gaba-gaba da ma'aikatan boge. Shi ma za mu ce ICPC nan anya ta san jami'anta waɗanda ake haɗa kai da su ana ɓoye ma'aikatan boge, domin mun taɓa wani bincike a jihar Katsina, a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Akwai wani yaro wanda ya buga ya busa lokacin da ana kwarmato, ya kawo kwarmaton cewa akwai ma'aikatan 'yan sanda na jihar Katsina waɗanda suka yi a gizon ma'aikatan boge, kuma ya ba da har sunayen ma'aikatan bogin, ya ba da jami'an, ya ba da shaidodi, amma ina tabbatar ma maganar nan da ake yanzu wannan yaron yana nan an kai shi gidan yari an tsare. Su kuma waɗanda ake zargi da aikata wannan laifin, waɗansu su ma an ƙara musu girma. Kuma muna da labarin jami'an ICPC waɗanda da aka ɗauko daga Kano aka turo su suka zo Katsina domin binciken wannan aikin ma'aikatan boge. Kuma mu kanmu muna da wato shaidodi na cewa an aikata ba daidai ba, kuma mun fito mun faɗa, amma kuma EFCC, ICPC ta je ta bincika, amma kuma babu mutum guda da aka hukunta. To irin wannan mai ɓannan lokaci na cewa yau ana bincike har ana ɓata ma 'yan ƙasa lokaci da cewa an gano mutum kaza na boge. Mutum nawa yanzu maganar da muke yi, ma'aikatan boge nawa ke Najeriya waɗanda a gidan yari, jami'an gwamnati nawa waɗanda suke sa a ringizon ma'aikatan boge cikin albashi ke gidan yari yanzu?
To, Dr. Modibo, kusan wannan bincike ya biyo bayan wato batun bincike da aka gudanar ne sakamakon irin kurakurai da almundahana da aka gano ana tafkawa ɓangaren abin da ya shafi kuɗaɗen fensho, wanda ya sa hukumar ICP ta yi wannan binciken kuma ta shiga cikin ɓangaren ma'aikatu, hukumi da kuma sauran bangarori na gwamnati, har aka gano wayannan ma'aikata kimanin kusan 1,000, wanda yake kuma ita hukuma ta ce kuɗaɗen kawai da ake biya na albashi ta gano kusan biliyan 1 ake magana. Saboda haka idan gwamnati da gaske take tana so ta ga cewa ta yaƙi ma'aikatan bogi a cikin tsarin aikin gwamnati, wani irin matakai ne kamata a ba da ƙarfi a kai?
Kaji abin da jawaban Haji Mungadi inda yake magana akan inda ga wurare, ga wurare, ga wurare inda ake ta samun ma'aikatan bogi waɗanda wa'yansu suna rubda ciki, ‘yan galahanga ne, ‘yan soki boroso, wanda suke zuwa su yi wawura su rubda ciki da dukiyar jama'a ta hanyar ma'aikatan bogi. Ni abun bai bani mamaki ba, Aminu, kuma ni ba zai mamaki ba. Idan ka duba a fadan gwamnati ba a yanzu ba akwai ana kan shari'a ko kuma ana kan bincike batun an ce an samu ko ministry ne ko kuma ɗan department wanda yake da hulɗa da ƙasashen waje, batun Najeriya an samu na bogi. In dai da gaske ne, za ka ga cewa duk wannan kawai ICPC kawai dai abin rima ne kawai a shaki. Don idan ka duba me ICPC ko? Me ICPC suka iya, wani hukunci aka yi aka gudanar ma mutane. Kaga shi da ce kamar China ne yanzu muke, wallahi da watakila yawancin ma'aikatan gwamnati da yanzu sun je lahira. Don bugawa mutane dalma su ake yi, idan wani ya saci wani kuɗi an tabbatar gashi gashi ko kuma ya da ciki, wallahi dalma da kuro. Najeriya ya zama kamar Faransa ne ba oda, wanda kowa ya ga dama da zai wawura sai wawuri dukiyar jama'a ya tafi lafiya lau, ba abin da yake faruwa. Har ma ya ɗauki dukiyar da ake nema da ya sata, ba wai zai dawo da shi ba, zai je nemi kujerar siyasa kuma ya ba mutane, mutane su zaɓe shi. Saboda haka in ka duba a wajen tautin 'yan sanda da ake ce, ai 'yan sandan ma abu kaɗan ne. A je wasu ministry ministry da za ka ga akwai ministry inda wa'insu duk da bincike da ake ana sa sunayensu a kwamfuta da mai salary da ake biya da sauransu. Akwai waɗanda suke malamai ne ko kuma profesoshi Waɗanda za su san dabarun duniya da za su yi a cikin kwamfutar nan ma su wawuri kuɗi a kai. Kwanan nan fa, shekaran jiya ne ko yaushe ne, shi babban chairman na ICPC gaba ɗaya, ne sunan shi ne, barista Dr. Musa Aliyu, yana tafiya daidai wajen an ce Banex Plaza ɗin, sai wasu 'yan sanda suka tare shi. Ko bai da takardu ne ko shi dai ya ƙi ya nuna cewa ya sa da kansa da sauransu, suka je suka kwaci, sai da suka sa shi dole ya ba su kuɗi. A sai ba su san cewa shi ba ne ba. Shi kuma da ya kai gara yanzu an je an tattara wayannan mutane. Wataƙila 'yan sandan bogi ne ko 'yan sandan gaskiya ne. Yanzu dai an ce an kama su, 'yan sandan gaskiya ne. Ana kan ƙoƙari a kai su wajen orderly trial wanda watakila a iya a kora su daga aiki. So in ka duba a jami'u, ni ban yi mamaki ba, don yanzu a Najeriya ko ta da babu ma kamar local government, kamar da Haji Mungadi ke magana. A local government wallahi za ga mutum ne chairman, matarsa ko huɗu ne gaba ɗaya suna cikin albashi. ‘Ya'yansa gaba ɗaya, wani ma wanda jariri ne yana sai da akwai sunansa a cikin albashi. Saboda haka ko da yake yawancin local government ɗin gwamnoni suna wawuran kuɗaɗensu yadda ake zargi cewa ba sa ba su kuɗaɗen da yanzu ko za ka ga a local government fa, local government suna samun wajen biliyan 1 ba a cikin kuɗin da yanzu Tinubu yake ba ma mutanen nan. Yana ba local government, wani zai samu biliyan 1 da wani da yan kai da sauransu. Amma abin da su za su samu ɗan ƙalilan ne. Don wasu gwamnonin sai su ce a ai akwai wani joint account da America, sai su zo suna nuna cike da dukiyar jama'a da dukiyar local government. Saboda haka in ka duba duk wayannan an yi tsari ne bisa tafarki da ya kamata, bisa tafarkin gaskiya ne, amma ba gaskiya a ciki. Ko ina za ka ga kowa yana so. Yanzu haka ka duba kamar garin, yawancin gidajen da za ka ga masu kyau, waɗansu ma wanda aka giggina ba a sa mutane ciki ba. Na wayannan daraktoci, a'a, su masu akanta akanta da sauran su suke da gidajen, su suke da su, don suna wawuran dukiyar jama'a ba sani ba sawo ba tsoron Allah. So yanzu abin da za a iya yi shine dole ne in har ana so a yi samu tsari mai nagarta, Aminu, dole ne a zanna a ga yaya za a yi a samo akanta akanta waɗanda suke tsoron Allah, waɗanda za su yi bincike. Don ni ICPC ni ban ga wani amfanin su ba gaskiya, ko da EFCC duk ban ga amfanin su ba, ba abin da za su yi akan wannan. Duk inda za a ce za a yi abu ba hukunci, to ya zama abun banza. Hukuncin nan shine da ya kamata yanzu in an kama wani, ko a buga masa dalma ko kuma a je a kai shi gidan fursuna a ba shekara 20 ko 30 don yawa dukiyar jama'a, a sa shi a jarida ko kuma a ɗauki 'yan jarida su ɗauko shi, ko kuma a kai shi garin su ma a gaban sarkin shi da sauransu a nuna mace wannan ɓarawo. Idan aka yi haka, ni ina gani a sa sunan mutane a kwamfuta a dinga biyan su daga kwamfuta direct, ba wai a ce wai ana to Aminu abubuwan dai Allah dai kawo mana mafita.
Ku gama kusan batun abin da ya shafi hukunci yana ɗaya da cikin abin da ya sa ake ganin wasu laifukan ake yin sa a Najeriya wato ba a bari. Kila da a ce ana ganin ana yin hukunci kuma hukuncin ana yin na gaskiya, da da yawa wasu abubuwa an magance su. Tunda ana magana ne akan ma'aikatan boge a Najeriya dai ba yanzu aka fara gano su ba. Shekaru da dama an daɗe kusan koyaushe ana gano su. Amma yawanci da ka an gano su sai ka ji ba wani mataki da ake ɗauka, sannan kuma ba wani abu da ake yi wa waɗanda suke da hannu akan samar da ma'aikatan bogin, ana ganin babban matsala ce. To saboda haka anaka wato shawarar, idan ana son wato irin wannan bincike da ake yi tasiri kuma ya taimaki tsarin aikin gwamnati sannan kuma ya taimaki da kanta ƙasar, menene kamata ya zama wajibi a yi?
Wato Aminu, kuskuren tun daga gwamnatin Obasanjo ne lokacin da ta kullo da ICPC da EFCC. Ina daga cikin wanda suka ba da shawara a rubuce cewa to idan ku aka yi haka, to majalisa ta tattauna a ƙirƙiro kotuna waɗanda za su na hukunta masu cin hanci da rashawa. Domin yanzu duk laifin Najeriya fa yana tafiya kotu. To layi ake daga Januwari har Disamba. Kes ɗin nan an ɗaga wancan, an ɗaga, alƙalai sun tafi hutu, wannan sun yi kaza. Saboda haka a ce ba a ɗaure waɗanda suke laifi, ana ɗaurewa, sai dai kuma abin yana tafiyar hawainiya. Kaga da yanzu abin ƙoƙarin da za a yi, majalisa za ta yi da sauransu, a zo a samu cewa an ƙirƙiro da kotuna wanda za su hukunta masu cin hanci da rashawa.
Wanda ICPC za su kai, EFCC su ma za su kai. Duk wani abin da ya shafi cin hanci da rashawa a kai waɗannan kotuna domin su a yi wannan hukunci. Ana ma iya barin ma kotunan da za su na lura da al'amuran zaɓe da almundanan zaɓe ma regular court. Amma wannan tun da abu ne na gaggawa da ake buƙatan gamawa da shi cikin sauƙi, ya kamata a yi wannan. Yanzu misali kaga ɗaukan ma'aikaci, mutum ya zai ɗauko nasa. Kwanakin ba jaridar Sahara Reporters, online news, wannan Sahara Reporters da ake girmamawa, ta ɗauko shugaban ɗa'ar ma'aikata ya ba wa matansa aiki wata 8 yana biyan ta, ba taɓa zuwa ofis ba. Ko ba kar ya tashi ba. Ƙarshen ta ma da ya nemi wani abu nan, waɗanda suka kawo petition ɗin suka sake nuna ya yi hanya ta bayan gida, ya je ya biya wannan abu, ya je ya biya wannan albashi. Har yanzu kuma yana zaune yana ofis, ba ya masa komai ba. Kuma shi ya kamata ya hukunta dukkan wani ma'aikaci a Najeriya ba. Shi wannan shugaban kotun ɗa'an ma'aikata wanda yake bai kai shekara ba, aikin farko da zai ɗauka sai ya ɗauki matarsa tana zaune a gida ana biyan ta kullum, sai dai ta ga ala. Kaga kenan wannan abu ya zama ruwan dare ga duniya. Abin da kenan ya kamata gwamnati za ta yi, ta ƙara nuna ma al'umma cewa tana so ta yaƙi cin hanci da rashawa. Kamar yadda Obasanjo ya ƙirƙiro da wayannan ƙungiyoyin suka fara fallasa mana masu cin hanci da rashawa da masu ɗaukan ma'aikatan bogi. Da ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ita kuma ta ƙirƙiro kotuna bisa haɗin gwiwa da ɓangaren shari'a. Su ƙirƙiro kotuna, misali a kowace jiha a samu kotuna kamar guda biyu masu hukunta waɗanda suke wawure kuɗaɗen gwamnati, la'alla ko ta ɗaukan ma'aikata ne ko ta sa hannu a saci a yi sata a baitul malin gwamnati. Wannan shi ne zai rage da kuma kafa dokoki masu tsauraran dokoki waɗanda za su hukunta masu almundahana wa gwamnati ta wannan janibi.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, wanda ya shafi wato wani kwamiti na musamman da Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa don tabbatar da ganin cewa an yi bincike a game da kadarorin gwamnatin Najeriya da aka kwato tun da 1999 zuwa yanzu. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora a inda muka tsaya. To muka bari mu duba batun wannan kwamiti da Majalisar Wakilai ta kafa domin a yi bincike a game da dukkanin ƙadarorin gwamnatin Najeriya da aka riga a kwato su tun daga 1999 zuwa yanzu. Ana magana ita kusan shekaru 27 kuma fiye da haka. Waɗanda kamar yadda shi wannan ɗan majalisa Honorable Ibe Okoro Osongo ya gabatar da wannan ƙuduri kuma ya samu amincewar majalisan, ya nuna cewa ita doka ta 88 da kuma 89 ta kundin tsarin mulki ta ba su wannan iko su dinga sa ido akan duk wasu abin da ya shafi kadarorin gwamnati da ya shafi ma'aikatu, hukumomi da kuma ɓangarori da yadda suke tafiyar da su da kuma waɗanda aka gano. Amma ce yanayin wayannan abubuwan da aka gano wannan hukumomin tsaro suka gaggano su, har yanzu wasu da yawa ma babu cikakken rekod a kansu. Da aka yi ce dole akwai buƙata a yi wannan bincike na wannan shekaru. Saboda kana ganin cewa wannan bincike zai tasiri a game da irin ƙararrun gwamnatin da ake tunanin kamar sun salwanta wasu daga ciki?
To, wannan dai magana za a yi wannan bincike abu ne mai kyau. Amma abin da za mu kira wannan bincike shine fargar jaji da kuma ɗaukar duman magaji da nishi. Wato, 'yan majalisar tarayya suna so su yi kwasar karan mahaukaciya.
Suna da abubuwa gabansu waɗanda ke da nauyi ƙwarai waɗanda 'yan ƙasa ke son a bincika. Mu abin da muke tunani, 'yan majalisar tarayya su binciki kuɗaɗen da aka ciyo bashi da kuma kuɗaɗen da ƙasa ta tara daga hawan Tinubu ma kawai zuwa yanzu, kan ma a wuce lokacin Buhari. Ina ganin da za su yi binciken yadda an ka yi da bashin da an ka ci ma Najeriya da kuma yadda an ka yi da harajin da ƙasa ta tara, kuɗaɗen shiga daga hawan Tinubu zuwa yau, to ya ishe su aiki har su gama majalisar su ba su gama ba. Kuma 'yan Najeriya yanzu sun yi sha'awar sanin me an ka yi da bashin ga da ake zargin ya jefa mutane cikin bala'i. Me aka yi da kuɗaɗen haraji da kuɗaɗen shiga na Najeriya waɗanda ninkin ba ninkin tun kafa Najeriya ba a taɓa tara kuɗaɗen shiga irin yanzu ba, kuma ba a taɓa shiga talauci da wahala da raɗaɗi da rashin aiki irin yanzu ba. To me yasa ba za a bincika musabbabin wannan al'amarin ba, sai a koma wai binciken tun daga shekarar 1999, yau shekara 27, duk kayan satar da aka kwata, hukumomi suka kwata, a binciko a ga ina an kai da su? Wani abin ban takaici, abin ban dariya, inda ma rainin wayo yake shine mafi yawan mutanen da ake zargin sun tafka sata, in ma sata ce an kai, in ma sama da faɗi aka yi da kayayyakin sata da aka kwato, da waɗanda aka zargi sun yi satar, da waɗanda aka ce sun kwata kayan satar, duk mafi yawansu suna nan cikin majalisar. To, shin buddari na jin warin jikinsa ne? Shin ana so a nuna mana su za su binciki kansu kuma su tona ma kansu asiri kuma su tabbatar da an hukunta kansu? Me yasa 'yan majalisa ba za su ƙirƙiro wata doka wadda za ta wato jagoranci yadda za a yi da kayayyakin sata idan an kwato, inda za a yi da su? Me yasa ba za a naɗa wata hukuma? Ai can baya an taɓa neman majalisa ta sa hannu ta yarda a kafa doka domin ƙirƙiro kotuna na musamman masu shari'ar almundahana da sata kuɗaɗen gwamnati. Shi yasa yanzu za ka ga mutum ya yi gwamna ko minista ya yi sata, an shekara 10 ana shari'a, bata ko kai kotun harko ba balle ta kai, bata ko wuce kotun harko ba balle ta kai kotun koli. Saboda alƙalin da kan shari'a kisan aure da mai shari'a rigima hili shi aka kawo ma shari'a ɓarawon gwamna ya ci kuɗi. Amma akwai buƙata a kafa kotu na musamman, a naɗa alƙali na musamman, aikin shi kawai shari'a ɓarayin gwamnati. Ka gani yadda za a kawo shari'a ta shekara ba a gama ta ba. Ka gani yadda mutum zai yi sata yana gwamna, ya saci miliyan 70 yana minista har yanzu. Ya saci miliyan 90 yana gwamna, amma kuma takarar sanata yake yanzu. Ya saci miliyan 200 a yana gwamna, kuma yanzu shina shugaban majalisar dattijai. Duk ana zargin mutane sun yi sata, amma kuma yanzu suna riƙe da manyan mukamai. Inda sun yarda a naɗa a kafa kotuna na musamman, da yanzu ba su riƙe da waɗannan mukaman, da yanzu an yanke musu hukunci. Amma kai ne ke da ikon hanawa, kuma kai ne ke aikata laifi, kuma ka zo ka ce ma mutane wai za ka binciki laifi. Don haka 'yan majalisar nan, maganar binciken laifin nan mun yarda ta yi daidai, amma daga cikinsu akwai waɗanda ake zargin suna da hannu da duk almundahana da badakalar da aka yi a da waɗannan kuɗaɗen, waɗansu ma da su suka yi satar, kuma waɗansu da wajen rabon da kayan satar su ne kuncin ɓarayin da aka raba, ake zargin an raba kayan satar da su. Sa'an nan ma idan binciken gaskiya za a yi, Aminu, yaya za a yi majalisar da ta rage sauranta watanni ta tashi aiki a ce wai ita za ta yi binciken laifin da aka yi tun kafa demokuraɗiyya shekarar 1999, yau shekara 27, wai ita za ta yi binciken wannan har a samu sakamako? Kawai dai abin da muke zargin wasu 'yan majalisa na yi shine ana ƙirƙiro waɗannan ayyukan domin a samu waɗansu mutanen da ake zargi a anshi na goro gare su don a tara kuɗaɗen da za a yi kamfen da su.
Domin ɗan majalisar tarayyar Najeriya ko ya kama dukkan da laifi bai da haƙorin cizo, don haka ba a iya hukunta kowa. Tun da aka kafa wannan majalisa, bincike nawa ta yi? Ina sakamakon binciken? Mutum nawa ke gidan yari waɗanda aka ɗaure akan binciken a majalisar tarayya?
To amma Dr. Modibo, a tun da kundin tsarin mulki ya ba ita kanta majalisa wato damar sa ido akan irin wayannan kadarori da kuma yadda ake tafiyar da su. Tana gana ina gazawa take ɓangaren matsalar da ka ɓangaren ita majalisa ne da ta kasa tsayawa tsaya da gindinta da kuma ƙwace wa kanta yanci domin ta ga cewa ta yi abin da kundin tsarin mulki ya amince mata, ko kuma matsalar da ka ɓangaren zartarwa ne da suke neman su fi ƙarfinsu, saboda kila akwai wasu haƙoƙi da dole sai ya bi ta ɓangaren zartarwa sai su gwamnati sun kasara su don yin abin da ya kamata, a naka nazarin?
To idan ka duba ajabin, tun da wannan gwamnati ta shigo yanzu an yi shekara 3, 'yan majalisa na bacci suke, ko suna nan kamar a ce, kamar da Turawa suke cewa, a toothless bulldog that cannot bite nor can it cannot bark nor can it bite a muscle. Kamar kare ne wanda baya iya haushi, ballanta baya ce ga nama zai ciza, babu. In ka duba, sai yanzu fa suka fara farfadowa fa daga bacci. Me yasa tun da suka shigo ba su fara duba irin wannan abubuwan ba? Don lokacin Tinubu da ya je suna ta waƙa "On your mandate", a'a, cewa ai yanzu mun tsaya da kai ne, dole kai ne zaka zo shugaban kasa, shi kuma ce musu ai dukan za su dawo. To da sauransu da yawa yanzu da ba su dawo ba sun fara kirkiro abubuwa da zai tayar gwamnati hankali akan cewa akwai a cikin wannan gwamnatin mutane da yawa su ma ana zargin su barayi ne. Yan rubda ciki na dukiyar jama'a, sun yi gwamnoni, sun yi mene duk. Yanzu ba Aminu ba a sata miliyan ko miliyan ya zama ƙauyanci, sai dai yan kansila kansila watakila ko abin ko local government chairman, yanzu biliyan suke sata. Saboda haka idan ka duba, ka zo wajen gwamnoni, ba gwamna da za a ce ana zargin sa baka ji biliyan biliyan, miliyan kenan, 100,000 da sauransu aka sata. Wannan kuma wanda in ka duba fi sabilillah, me za ka da miliyan 100,000? Har ta taɓa kunnuwanka har ma su mutu ba su gama cinye kuɗin, ballanta ma kai da ka kusan isan wajen ƙofar lahira. Saboda haka in ka duba abubuwa, Najeriya nan ta zama, ka duba ko EFCC an yi ta kakawa mutane su wannan su wawura da sauransu, an ta ƙwaƙwace dukiyar jama'a, amma mun taɓa ji cewa gashi abubuwan da aka ƙwace nan ba waye ake sayarwa. An taɓa buga bigila ko kuma a busa wannan usur a ce gashi sati mai zuwa za mu sayar da wannan gidaje da sauran, za mu auction, kamar a ce auction da Hausa mai na gwanjo, yawwa, za a yi mu gwanjon wayannan kayan, talaka ko waye da ya ga dama ya zo saya, babu. Duk yawanci idan ma aka kakkama kayan nan an kwata, wallahi za ga yawancin manya-manyan gwamnati nan za ga dare suke zuwa a je a ba wannan, a ba wannan, da yan majalisar ma gaba ɗaya da suke cikin nan, dukkan su suna samu su samu wayannan dukiyoyi su sake siya. Wa'ansu ma za ka ga wanda ɓarawo ne, wanda aka yi zargi sa yayi wa wurin dukiyar jama'a, wallahi idan an zo za a yi auction sai tura wayansu su je ya ba su kuɗi. Dama duk satar da suke ai suna kasafi ne. A ce akwai kasafi da za su ajiye na masu shari'a, akwai kasafi na 'yan sanda, akwai kasafi na su EFCC, akwai kasafi gashi na lauyoyi. Lawyer ba wai naka ne kawai ba, dole har da lawyer da yake hukunta mai wanda yake tuhumanka, shi ma dole ka ajiye masa kasafi. Saboda haka idan ka duba zargi-zargin da ake a irin wannan, ya hana doka ko na shari'a yadda za mu samu mu ga cewa duk wanda ya sata gwamnati ta kama shi ta ɗaure shi, saboda kada wayansu su shiga layin satan.
To gama da cewa da lokaci ya riga ya zo mana, amma ba za mu baka ko da minti da ko biyu mu je kai nakan nazarin da kuma irin shawarar da ke ganin cewa kila wannan kwamitin idan yayi za a iya samun bambanci a game da irin kwamitoci da aka dinga yawan sawa a baya wurin yaƙi da matsaloli da suka shafi wato wawurar dukiyoyin al'ummar ƙasa.
Wato lokaci ya riga ya wuce, wato yanzu an ma wuce half time. Saboda haka abin da suke yi shine wato kaman a 'yan ƙwallo ne guda biyu suna yi. Sun riga sun ci kuma suna tsare gida ne kawai. Kowa san wannan bincike ba za a fara shi har a ƙare shi kafin wannan majalisa ta ƙare ba. Saboda haka kuma abu ne da muka sani cewa wannan majalisa da ta Buhari da ta gwamnatin Tinubu duk magen lami ne, ba sa iya komi.
Saboda haka ko sun bincika, za su ƙara ɓata 'yan Najeriya rayuka kuma su ƙara tozarta mu a duniya, a ce ga an yi bincike, an kama mutane, an zargi mutane da laifi, ko kuma yatsu masu nuni sun nuna su, kuma ba za a iya musu komai ba. Saboda haka kawai aikin baba na damo ne, a wato gyaran gangar auzinawa ne, wajen gyarawa an fasa gangar.
To Allah ya sauka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Dr. Ibrahim Modibo. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Munkaji. Ni Amin Ɗayar na shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu. Na cewa ku ci gaba da kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Third Eye Africa TV, wanda kuma take nazari da bincike akan al'amuran suka shafi batun tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa a ciki da wajen ƙasar nan. Da kuma wato shirin da yake zo muku a sauran gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Sannan za ku iya kallon wannan shirin a hanyar sadarwar mu na zamani waɗanda suka haɗa da Facebook, YouTube, Instagram at thirdeyeafricatv.com. Da haka nake cewa mu jima da yawa.